صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Wannan rana ta Lahadi 26 ga watan Shawwal, hijira 1445, za mu ɗora a kan karatunmu na Fatahur Rabbani fi ma ya taji ilaihi na Muhammad bin Abdullahi shafi na Littafi wanda yake bayani akan sha'anin wato at-tasawuf, sufanci a keɓance, kuma yana bayani akan wato ɗariƙar Tijjaniya da irin abubuwan da suke cikinta, da kuma bayani akan kore irin abubuwan da ba sa cikinta aka shigo da su. Na'am.
نعم. من الاعتراضات قول المعترض أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يرى يقظة.
Ya ce yana daga cikin wato shugaba sallallahu alaihi wasallama, wai ba a ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ƙazata a cikin halin ya ƙaza, ma'ana ƙuru-ƙuru. Akwai daga cikin masu inkari wanda suke faɗa haka.
مدعيا ورود ما يدل على ذلك في السنة.
Shi mai faɗan haka yana da'awar wato zuwan wato abin da yake nuni akan wannan a cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana yana da'awar cewa wannan hakan yana kamar kafa hujja da yin hakan a cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama.
قد أخبرنا رضي الله عنه رآه صلى الله عليه وسلم يقظة وأخذ عنه ورد طريقة.
Ya ce bayan kuma abin da aka sani daga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu cewa ya ba da labari cewa ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin halin ya ƙaza, kuma ya karɓi da mai littafin zai yi jawabi akan haka.
والجواب عن ذلك
Ya ce jawabi akan wannan,
ثبوت جواز رؤيته صلى الله عليه وسلم في السنة.
ya ce na farko ma dai tabbatuwar halaccin ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وأقوال العلماء والعارفين الكبار.
Ya ce da kuma tabbatuwar maganganun malamai wanda suke arife, manya-manyan malamai akan haka.
أما السنة
Ya ce amma a cikin sunna,
فورد في صحيح البخاري ومسلم وأبي داود عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
ya ce hakika ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da kuma Abu Dawud daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
من رآني في المنام فسيراني في اليقظة لا يتمثل الشيطان بي.
duk wanda ya ganni, marra'ani fil manami, duk wanda ya ganni a cikin bacci, fasayarani fil ya ƙazaci, to da sannu zai ganni a cikin halin ya ƙaza. Da sannu, yawa, da sannu zai ganni a cikin halin ya ƙaza. Na'am. Wala ya tamassalu shaytani bi, domin shaiɗan baya iya surantuwa da surata, in ji annabi. A cikin wani lafazin ya zo kuma cewa shi ma ingantacce cewa marra'ani faqadara alhaqa, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya gani to hakika gaskiya ya gani. Fa inna shaytana la yatakawwani, domin shaiɗan baya iya zuwa a cikin surata, ya iya surantuwa a surar shugaba, wannan shaiɗan bai isa wannan ba. Amma a cikin surar wani shaiɗan sai ya zo, yawa, sai zo ciki. Yanzu shaiɗan sai kai mafarki da wani, nan ko ba shi ba ne, shaidani ne. Amma janabi na sayyidina Rasulullahi wannan janabi ne wanda yake muƙaddasi, abin tsarkakewa. Shaiɗan bai isa ya shiga sura annabi ba, bai isa ba. Wannan hadara ce wadda take tsarkakakkiya, zahiri da baɗini. Allah ya tsarkake janabi na sayyidina Rasulullahi. Shi yasa idan kai kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ko kai ru'ya da shi, annabi ka gani, wani abu bai isa ya shiga surarsa ba sam. Allah ya tsare yadda Allah ya tsare tun a zamanin bayyana shugaba sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin Allah ya tsare wani Ya zo da irin sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya zo da awar annabta. Kaga Allah ya tsare wannan. A ce ga wani ya zo da irin sunan annabi da wannan sunan, ya zo kuma ya zo ya da'awar a'a, duk da a sahabbai an samu masu sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam, amma Allah sai ya tsare wannan. Ko wanda suke da'awan annabta daga baya, in ka duba za ga ai su saja ne fa wata mace, sai Musailamatul Kazzabi can daga cikin mutanen Yamama, wanda ƙaryarsa ƙuru-ƙuru ga ta nan, ya zo da awar abin da ya san shi ma ƙarya ne a kansa. Amma wani abu surantu da irin surar annabi sam, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Na'am.
نعم. وأخرج الطبراني مثله من حديث مالك بن عبد الله.
Ya ce Ɗabarani ya fitar da kwatancin wannan daga hadisin Maliku bin Abdullahi, wa min hadis haka nan haka nan daga hadisin Abubakara.
ومن حديث أبي بكرة. وأخرج الدارمي مثله من حديث أبي
Haka nan shi ma Darimi ya fitar da kwatancin wannan hadisi daga cikin hadisin Abu Qatada, cewa faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati, wanda ya ganna a cikin bacci to da sanni zai ganni fa kuru-kuru, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu da ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka azurta mu tun a nan duniya, a lahira ma Allah ka azurta mu da ganin annabi. Allah ya sa a duniya muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, a lahira, a kabari, a aljanna muna tare da annabi. Allah ka yi mana wannan baiwar, Allah ka ban mu da annabi da'ima, shine hakikanin rahama. Yawa shine zaka ji shi yake cewa walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. Yawa ita kanta aljanna banda an ƙawata ta da hasken annabi, zaka shiga aljanna ya zamo kana tare da annabi, da duk mai basira ba zai sha'awar aljanna ba. Kasancewar in an je aljanna ana tare da annaba ana, shi sa ahlul basirata suke son aljanna, sai ta zama gidan rahama. Saboda inda annabi yake nan ne rahamar Allah. To ba shine rahamar Allah ba, ba shine ni'imar Allah ba. Yana daga cikin sunayensa ni'matullahi, yana daga cikin sunayen manzo Allah rahmatullahi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
قال الإمام محمد بن جماعة
Yace Imam Muhammad, ya ce Muhammad bin Abi Jamra ya faɗa a cikin ta'aliƙinsa al-ahadisi akan hadisai wanda wato ya rairayo su daga cikin Sahihul Bukhari.
على الأحاديث الأحاديث التي انتقاها من
Shi Muhammad bin Abi Jamra yana daga cikin wanda suka yi wato sharhi akan Sahihul Bukhari na farko farko ma kuwa.
هذا الحديث يدل على أن من رآه صلى الله عليه وسلم في النوم فسيراه في اليقظة.
Ya ce wannan hadisi yana nuni akan cewa duk wanda ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a bacci to da sanni zai gan shi kuma a cikin halin ya ƙaza kuru-kuru, in ji Ibn Abi Jamra ya faɗi wannan.
وهل هذا على عمومه في حياته وبعد مماته أو هذا كان في حياته؟
Na'am. To shi da ya ce shin wannan da ya ce man ra'ani fil manami fa sai rani fil yaqaza, shin abu ne wanda yake umumi ga mamme a cikin rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama wato a bacci zai gan shi a halin ya ƙaza, ko kuma a'a yana nufin sai bayan wato zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shuɗe, ko kuma a'a ya zamo ne ko sai a cikin rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وهل كذلك لكل من رآه مطلقا
Ya ce shin wannan ya tabbata ne ga wanda ya gan shi, duk wanda ya gan shugaba sallallahu alaihi wasallama a bacci zai gan shi a cikin ya ƙaza, shin haka ne?
أو لمن فيه الأهلية والاتباع لسنته عليه السلام؟
Ko kuma a'a ya keɓanta ga wanda yake da haliyar haka
نعم.
da kuma bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ganin ya zamo sai wanda ya zamo yana da ahliyar haka, an ga mutum akan daidai tsayawa kan sunnar annabi, an ga mutum ba akan wasa ba, ba akan shirme ba. Shin ya keɓanta da su ne kawai ko kuwa?
اللفظ يقتضي العموم.
To shi ne ya ce in ka duba lafazin dai yana ba da umumi, tunda ya ce man ra'a man ra'ani fil manami, a lafazin za ga nuna cewa duk wanda ya gani, bai zo ya keɓance sai wane sai wane ba a cikin lafazin hadisin.
Ya ce to amma wanda yake da'awar wani keɓanta a cikinsa, kamar wanda yake da'awar cewa a'a, sai ko a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama ake nufi da wannan, ba tare da keɓancewa ta zo daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, to fa muta asmtu, wannan ya zami.
وأما أقوال العلماء.
Ya ce amma zantukan malamai, to amma a duk da haka, wato duk da zai bayani gaba mu je.
وأما أقوال العلماء.
Ya ce amma zantukan malamai akan wannan,
فمنها قول ابن الحاج في المدخل.
yana daga cikin maganganun malamai faɗan Ibn al-Hajj a cikin littafinsa al-Madkhal.
رؤيته صلى الله عليه وسلم في اليقظة باب ضيق.
Ya ce wato ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin halin ya ƙaza, wato ƙofa ce wadda take ƙuntatacciya. Wa ƙalla man ya ƙalahu zalika, ya ce ya ƙaranta, ya ƙaranta wanda wannan zai afku gare shi.
قل من يقع ذلك إلا إن كان على صفة عزيز وجودها في هذه الأيام.
Ya ce sai dai wanda ya zamo yana kan wata siffa wanda samuwar wannan siffar abu ne wanda yake abu ne mayuwaci a cikin waɗannan kwanuka. Bal bari ma dai kusan ma dai ka ce wannan ƙofar kusan ma an rufe ta.
بل قدمت غالبا.
Ganin shugaba sallallahu alaihi a cikin wannan lokaci a cikin halin ya ƙaza abu ne wanda yake mai wato samuwarsa sai nadiran.
مع أننا لا ننكر من يقع له هذا من الأكابر
Ya ce tare da cewa ba za mu inkarin wanda wannan ya afku gare su ba, min al-akabiri, sai daga cikin manya-manyan auliyawu
الذين حفظهم الله تعالى في ظواهرهم وبواطنهم.
wanda Allah ya tsare zahirinsu, Allah kuma ya tsare baɗininsu. Kaji magana, wanda Allah ya tsare zahirinsu suke kan gwadabi na shari'a, Allah kuma ya tsare baɗininsu. Idan suka zo suka yi da'awar sun ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ba za mu yi musu inkari ba. Amma kana kan sharmanka, ba ka bin shari'ar annabi, kana cikin hayaniyarka, ka zo da cewar kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan sai a kore mutum ya zo da wasa. Yawwa, kaga shi ma abin da ya faɗa kenan, allazina hafizahumullahu ta'ala fi zawahirihim wa bawatinihim. Yawwa, shi yasa ya ci ƙofa ci kuntatacciya. Shi yasa yan uwa a kiyaye masu zuwa su ce sun ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, musamman in mutum ƙarya yake yi, wannan haɗari ne. Dan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, hadisi wanda yake mutawatiri, hadisin da kusan sahabbai 70 sun rawaici wannan hadisin. Marra man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wani lafazin man yaqul alayya ma lam aqul falyalijin nara. Duk wanda ya gaya min abin da ban faɗa ba ko ya min ƙarya, to wannan ya shiga wuta, ya ta wajen zama a wuta. To yana daga cikin ƙarya mutum ya yi ƙaryar ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan haɗari ne, ‘yan uwa a kiyaye, haɗari ne. Dan a cikin hadisin sai da shugaba ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhiban ala ahadikum, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yin ƙarya a gare ne ba fa yin ƙarya akan ba kamar ƙarya ba ne akan wani. In kai wa shugaba ƙarya wuta ce. To ‘yan uwa ka kiyaye. Wani ko dan yana ganin in ya je za a yadda da shi ko wani abu, ya yi ƙarya ya ce wai ya ga shugaba, wannan akwai haɗari a ciki, akwai haɗari a ciki. Ka faɗa haka bisa ga ƙarya, kai ko da gaske ne Ubangiji ya nuna ma sirri ne Allah ya sanar da kai, ka bar abinka a cikin zuciya. Faɗan sai ya zamo rashin kamar ganin girman abin ne. Yanzu in kana gidanka wani ya zo baka wasu miliyoyin kuɗi, za ka zo ka faɗa? Shiru za ka yi saboda kana ganin girman su. To ballantana Allah ya buɗe ma wata ƙofa da ko Allah ya sada ka da shugaba a cikin ruhinka. Kaga wannan ba abin da ya fi wannan, mu a gurin ba abin da ya fi wannan. Ya fi a baka komai a ce ka kalli shugaba sallallahu alaihi wasallam ko da a mafarki ne. To kuma sai ka zo ka ta gaggaya mutane dan ganin arhar abin, sai dai wani izini ka samu na faɗar.
Ko kuma a cikin faɗar akwai wata hikima a ciki wanda faɗar zai janyo wasu zuwa ga shari'a. To wannan sai ka gani da yawa za ga bayan Allah ko da suke faɗan irin wannan akwai hikima a ciki, ko bisa ga izini, ko kuma a cikin faɗar akwai janyo jama'a zuwa gaban Allah. Sai gani kamar a mafarki ko makamancin haka. To wannan ana so ku da tsoron Allah ne, ka daɗa ganin girman Allah, ka daɗa girmama shugaba, ana nuna ma ka daɗa jawuwa zuwa ga wato lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam da tabbata kan sunnansa. Ba wai kuma abin da aka zo kana takama, kana girman ka, kana ganin aika kai wata martaba ba. A kakar wannan ya sa ma girman kai, a'a, abu ne fadala ce wadda babu irinta, amma wannan ya sama da tsoron Allah, daga daɗa ganin girman annabi, daɗa neman kusanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yasa sai yan uwa sai mu dinga kiyayewa da Allah, a dinga yin ladabi. Yawwa, a dinga yin ladabi da Allah. Yawwa, in Allah ya nuna ma ko Allah ya nuna miki, yi shiru. Abin da ake so gare ka, daɗa himma gurin bin Allah, gurin bin annabi, a daɗa gaba. Yawwa, a daɗa yin gaba, a daɗa yin gaba, a daɗa samun kusanci. Na'am. A kitabul itiqadi.
الأنبياء بعدما قبضوا ردت إليهم أرواحهم.
Yake cewa su annabawa bayan komawarsu zuwa ga Allah, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana dawo musu da ruhukansu. Shi sa Bahaushe ya iya magana a janabi na sina Rasulullahi sai ya ce fakuwa, saboda su annabawa Allah ya tsarki janabinsu, su mutuwarsu fakuwa ce. Ba salama Allah ya tara masa manzo Allah ya tara masa annabawa har ya shugabance cikin sallah. Kuma an je sama an haɗu da annabawa, an haɗu da Annabi Ibrahim, an haɗu da Annabi Musa, su annabi Yahaya, su Isa, su Adamu, duk shugaba sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da su. Aka fakuwar annabawa ba irin ta kowa ba ce, balantana shugaba sallallahu alaihi wasallama, yadda ya tabbata cikin sunan Abu Dawud. Kaga shugaba yake cewa fa aksurus salata alayya, ku yawaita yi min salati, ku yawaita yi min salati yawmul juma'ata, a ranar juma'a, fa inna salatakum tu'radu alayya, domin ana kawo min salatin ku. In ji manzo Allah yana ganin duk salatin da kake, manzo Allah ana kawo masa, yana ganin salatin. Yace fa inna Allah harrama Allah arda an ta'kula ajsad al anbiya'i, Allah ya haramta ƙasa ba ta taɓa jikin annabawa. Kuma kaga a cikin hadisin Turmuzi yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballighuni an ummati salama. Allah yana da wasu mala'iku da suke yawo a duniya, duk wanda ya gaishe da shugaba za su je Madina su gaya wa annabi, ya Rasulallah, wane dan wane yana gaishe ka. Manzo Allah yana ji kuma ya mayamma da wannan sallamar. Su aikin su kenan, hidimar da suke wa shugaba kenan. Shi yasa kai ta salati, kai ta gaisuwa ga annabi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu rahmatullahi barakatuh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kai tai dan ai ta kai sunanka gurin annabi, ai ta kai sunanka da na mahaifinka gurin annabi. Wannan ba karamar daraja ba ce. Yawa sallah to haka yake. Kaga a cikin ruwayar Ibnu Majah da shugaba ya ce ku yawaita salati, sahabbai fa inna salatakum tu'radu alayya, domin salatin ku ana kawo min, ina sanin kun yi min salati. Sahabbai suka ce wa ba'dal mauti, a'a ya rasulullah, bayan kuma an koma ga Allah kuma kana sanin salatin mu? Manzo Allah ya tabbatar musu da haka, ya ce fa inna Allah harrama alal ardi an ta'kul arsal al-anbiya. Sai ma da ya ce wa ba'dal mauti, bayan an koma ga Allah kuma an kawo musu salatin ku ina sani, ina ganin salatin ku. Yawa ba cikin Bazaru bayana cewa hayati khairul lakum, wa nema muku gafara. To ka san me wannan siffar, kai ka san shi wato mutuwarka da fakuwarsa ba iri ɗaya ba ne. Shi bayan ya koma zuwa ga Allah rayayye ne, yadda Shehu Yusuf Nabahani yake faɗa, huwa hayyin fi qabrihi bi hayatin kulla hayyin lahu bi hastimlaqu. Yana shugaba sallallahu alaihi wasallam rayayye ne a cikin shabbakinsa. Duk wani rayayye ma da wannan rayuwar ta shugaba yake samun madadi. Duk rayayye da rayuwar manzo Allah yake samun madadi, Allah yake da ɗansa. Alhamdulillah, mu je.
وهم أحياء عند ربهم.
Dan haka su rayayyu ne a gurin ubangijin su annabawa, ka shuhada'i, kamar shahidai. Ai Allah ya faɗa, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal hayaa'un.
Kada ku faɗawa wanda aka kashe su gurin yaƙi ku ce matattu ne. A'a, kada ku ce musu matattu, rayayyu ne, shahidai ma fa kenan, wanda sun samu wannan darajar ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج أن صلاتنا معروضة عليه،
Annas ya ce domin salatin fa ana kai wa shugaba wa an
وأن سلامنا يبلغ،
haka gaisuwar da muke wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ana kai ta gurin shugaba.
وأن الله تعالى حرم على الأرض أن تأكل لحوم الأنبياء.
Ya ce domin Ubangiji ya haramta cewa ƙasa ba ta taɓa jikin annabawa.
قال البارزي:
Barizi ya ce,
وقد سمع عن جماعة من الأولياء في زمننا وقبله أنهم رأوا النبي صلى الله عليه وسلم يقظة حيا بعد وفاته.
ya ce haƙiƙa an ji daga wasu jama'a daga cikin waliyai auliya'u a cikin zamaninmu cewa sun ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a halin ya ƙaza